To, mai girma gwamna, barka da zuwa ɗakinmu na watsa labarai a nan London.
Na gode.
To, kamar 'yan gudun hijira, musamman 'ya'yansu waɗanda abin ya shafi mata da mazansu suka rasu da kuma yara ƙanana da wasu ba sa zuwa makaranta, kamar akwai wani tsari ne da kuke da shi a ƙasa ko a gwamnatin jihar Yobe na ganin cewar waɗannan al'umma da da suka fuskanci wahalhalu yanzu sun fara samun sa'ida?
Eh, yanzu kamar misali, kamar jihar Yobe ba mu da wani sansani a gwamnatance da za mu ce wannan sansani ne na 'yan gudun hijira. Saboda aksari mutane da wannan abun ya addaba yawanci sun koma muhallansu. So amma ba mu daina tallafi, muna ba su tallafi kuma muna ba su kula na musamman mu ga cewar tallafi da muke bayarwa ya iso gare su. Sannan kuma kamar maganan mata da yara, duka dai abin da ya shafi lafiya da ilimi, musamman ma dokan ta ɓaci da muka ƙaddamar akan maganan ilimi, mun yi shi ne saboda matsaloli da muka fuskanta tsawon shekaru 10 na wannan itilafin da ya same mu. So saboda haka ne musamman muka ɗauki maganan ilimin firamare da na sakandare mu ga cewar an samu ingantacce. Sannan da haɗin gwiwan World Bank akwai tsari na BESDA wanda suka fito da shi yadda za a tsara, aka tsara shi na yadda za a inganta ilimin firamare da ilimin secondary school.
To, kamar ilimin da ka ƙaddamar wato dokar ta ɓaci a kai, kyauta kenan za a samar da ilimin nan koko sai iyaye sun biya wani abu?
A'a, ba maganan iyaye su biya wani abu. Muna magana ne yadda za mu inganta harkan ilimin, mu ga cewar koma wanda ba su samu suka shiga makarantan ba, saboda kar a manta wasu yara da suke gararan ba a titi za a gani an haife su shekara 3 da haifuwa wannan itilafi na Boko Haram ɗin nan ya shigo, wanda kuma kusan shekaru 13 kenan. So wa'annan dole ne a ɗauki matakai wanda za a ga cewar an inganta shi, an gyara shi, an ba ma maganan su biya kuɗi ake ba, yadda za a samo su a kai su makarantan, a gyara makarantun. Sannan kuma ba wai makarantun kaɗai ba, hatta malaman da za su koyar su zamanto cewar suna da ƙwarewa da za su koyar. Wannan shine abin da muka dukufa muna yi. Sannan wannan dokar ta ɓaci da muka ƙaddamar ɗin nan, mun ƙaddamar, mun nemi ƙwararru daga fannoni daban-daban na ilimi wanda sun zo sun ba da ripotin su, kuma ripotin su nan na farko akwai maganar tantance malaman kansu, sannan a dubi makarantu, sannan kuma akwai maganan kuma kafa makarantar koyar da malaman makarantar Teacher Training Center da muka kafa a Yobe. Duk wannan a sakamakon shawarwari da suka bayar ne.
Kamar kuna da yawan ɗalibai da kuke tunanin za su ci gajiyar shirin misali?
Eh to, mu dai a tsarin da muke da shi, duk wani yaro da bai samu zuwa makaranta ba ko baya makaranta, mu tabbatar cewa an mai da shi makaranta. Wannan shine abin da tsarin nan yake nufi. So babu yadda za ka yi ka ce ga iya adadin, saboda abin da ya shafi birni da karkara. So dole ne ka tabbatar cewar wannan tsari mutanen karkara sun amfana kuma mutanen da suke birane su ma sun amfana. Abin da muke abin nan kuma muna so mu tabbatar cewa abin da ya shafi ilimin primary zuwa secondary school, shi yasa dokan ta ɓaci muka takaita shi akan maganar ilimin primary da secondary school.
Tunda ka faɗo batun, ka faɗi maganar wato mutanen da suke karkara, akwai wasu yankuna a jihar Yobe irin su Guru, irin su Gashuwa da sauransu, waɗanda su in aka ce matsala da gwamnati suke so ta shigo ciki za su yi maganar matsalar cutar ƙoda ɗin nan, da waɗansunsu sai sun je asibiti a Maiduguri, wasu sai sun je asibiti a Jigawa, maganar dialysis ɗin nan wato wanke ƙoda. Kamar me kuke yi yanzu a ƙasa a gwamnatance kai a wurinku don ganin cewar wahalhalun da waɗannan mutanen ke shiga an samu sauƙi?
Na farko muna ƙoƙari yanzu mun haɗu da USAID jagorancin Embassy na America a Nigeria, yadda za a gano musabbabin menene yake kawo wannan ciwon ƙodan. Sannan kuma a jihar Yobe wannan injin na wanke ƙodan nan ana yin shi kyauta ne duk wani ɗan jihar Yobe da yake da wannan larura.
So insha Allahu kuma muna aiki, mun dukufa mu ga menene musabbabin. Ana dai zargin tunanin da mutane suke ruwa na wannan yankin shine musabbabin wannan lalura, amma ba harsashe na baka ba ne. Dole ne a ƙwararru su zo da ainihin dalilin da ya sa wannan ciwon yake addaban mutane a wannan yanki ɗin, saboda in akwai matakan da za a ɗauka, domin akwai abin da ya fi ƙarfin jiha, ya fi ƙarfin, sai dai a haɗa da tarayya da kuma so abin nan World Health Organization.
Yanzu kuna dai jiran wannan lokaci da za a fitar da sakamako na ƙwararru domin ku san matakin da za ku ɗauka na gaba.
Eh, mun yi tattaki, mun je har embassy na America, mun yi meeting da su, kuma sun yi alkawarin insha Allah za a samu yadda za a yi a san menene musabbabin. Kuma dukkan ƙoƙari da aka yi a baya a gano da irin bincike-bincike da aka yi duka, an kai musu takardun da aka yi da abin da aka gano, wanda za a faɗaɗa shi a ga cewa eh, wannan shine dalili ko wannan shine musabbabi.
To kamar masu matsala irin ta gurguzowar hamada, zaizayar ƙasa da sauransu da ke faruwa a wasu yankunan jihar Yobe, kamar gwamnatinka ta taɓa yin wani shela ko kuma wata shela ta cewar za a dasa itatuwa wurin miliyan 5, kamar yaya wannan tsarin yake?
Eh, tsarin yanzu muna so mu ƙaddamar da shi ne. Da muna so mu ƙaddamar da tsarin dashen bishiya miliyan 5. Kuma a ciki abin da muke so, muna so mu dasa kamar rabi ya zamanto kamar ƙaro bishiyoyi da za su samar wa mutane kuɗin shiga. Wannan yana daga ciki, amma za a samu filla-fillan abin da muke so mu cimma a wannan tsari ɗin lokacin da muka ƙaddamar da shi. Za mu ƙaddamar da shi insha Allahu nan ba da daɗewa ba.
To kamar in muka koma ɓangaren siyasa, asali ka yi sakataren jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. An yi zaɓe, kun ci zaɓe, yanzu kuma abin da 'yan Najeriya ke magana a kai shine mulkin karɓa-karɓa. In shugaba Buhari ya gama shekara 8, ya dace ya ba kudancin Najeriya, kai a tunaninka?
Eh, ka san irin wannan shawaran ba hurumin mutum guda ba ne. Yanzu na zauna a nan na ce maka ra'ayi na ayi kaza. Na riga na ɗauki hurumin abin da ya shafi ko ya jiɓanci al'umma magoya bayan jam'iyyar APC.
Amma kana da ƙuri'a kuma kana cikin waɗanda za su yanke shawara.
Eh, to ai wannan kuma shine demokraɗiyyan. 'Yancin aikata abin da kake so ka yi bisa doka da 'yancin abin da kake so ka faɗa bisa doka. Wannan shine demokraɗiyya. Dole ne a bari ko na jam'iyyar PDP da suka yi tsawon shekara 16 suna mulkan ƙasar nan. Idan baka manta ba, lokacin da 1999 shugaba Obasanjo ya tsaya aka ci a barwa mutanen kudu. Akwai 'yan arewa da suka yi takara da shi, musamman ma marigayi Abubakar Rimi. Ya yi takara da shi a jam'iyyar PDP.
To kana ga ku jam'iyyar ku ta APC watakila ba za a ba da wannan damar a ci.
So to ai ya zama kama karya idan za ka shigo da cewar kar mutumin yanki kaza ya tsaya. Ka san shi karɓa-karɓa fa fahimta ne, ba wata yarjejeniya ce a rubuce wanda wani zai ɗauko ma shafi ya ce ga shafin da aka yi wannan yarjejeniya, wane da wane sun sa hannu. Ba wani wanda ya rubutu ya sa hannu a maganan karɓa-karɓa. Fahimta ne na jam'iyya, kuma fahimta ce irin ta cikin gida. Idan jam'iyya a cikin gida ta amince cewar to ga yadda za a yi, shugabanninta suka yadda, suka zauna suka yanke hukunci cewa ga yadda za a yi. To ya rage wa shugabannin kuma su yi ƙoƙari duka magoya bayan nan su fahimtar da su dalilin da ya sa za a ɗauke mulkin nan a kai ta wuri kaza, saboda mutanen wuri kaza ne kaɗai ya kamata su tsaya. So kaga wannan shine fahimta irin ta cikin gida.
To amma kai a tunaninka, eh, amma a tunaninka adalci shine mulki ya koma kudu, ko adalci shine mai ƙarfi ya ci gaba da riƙewa?
Amma ba yarjejeniya ba ce. Eh, to wannan kuma ra'ayina ne wanda bai kamata kuma in fito da shi in ce ya kamata jam'iyyar APC, don na mata sakataren jam'iyya na ƙasa, in ce dole ne ta ɗauke mulkin nan ta kai wuri kaza shine adalci ko rashin adalci. Wannan kuma na ban ma kyautata wa kaina ba, domin kuma a demokradiyyance na yi kuskure, domin shi demokradiyya kamar yadda na faɗa, ko a America inda aka koyo demokradiyya nan aka zo muna amfani da shi a Najeriya. Akwai jiha ɗaya kamar California, shugabannin ƙasa nawa suka cire? Sannan kuma ɗa da uba ma sun mulki America. In baka manta ba, Bush da ɗansa ai sun shugabanci America.
So demokradiyya, idan mutane suka amince cewar ko a gida ɗaya ne za su cire shugaban ƙasa guda biyu.
Wato inda dai bakin jama'a ya zo ɗaya, kai kana wurin.
Shi ne demokradiyya. Ba ma ina wurin ba ne, shi ne dai demokradiyya. Domin ba yadda za ka yi ka ce demokradiyya ake yi kuma ka tsawwala ko kuma ka don kwafar da mutane ka ɗaura musu ra'ayinka ka ce shi ne ra'ayi.
Kamar Kamar a jihar ka ta Yobe, kamar masu cewa watakila wanda ka gada, Ibrahim Gaidam, kamar ya sauka daga mulki amma kamar bai sauka ba, ya bar muƙarrabai har yanzu a cikin gwamnatinka, yana da ido sosai, yana da ƙarfin faɗa a ji a gwamnati.
To ai wannan duk kuskuren kuren fahimta ne. Duk wanda ka ji yake wannan magana bai san jihar Yobe ba, bai san kuma siyasar jihar Yobe ba, bai san kuma 'ya'yan jihar Yobe da yadda suke tafiyar da al'amuransu ba ne. Jihar Yobe jiha ce da a siyasance duk wanda ka gan shi a jam'iyyar APC kaman cikin gida ne. Ba wani gefe da gefe a ce wannan gefen wane ko gefen wane. Yanzu kamar ni, waye zan ce maka wannan mutane na ne, wannan kuma ba mutane na ba ne? Babu wannan ni a cikin al'amurana. Duka mutanen da muka ɗauko ɗin nan, ka dubi kwamishinoni da muka yi. Wasu ma suna koyarwa a jami'a muka kawo su muka sa su kwamishinoni. So su kuma mutanen waye za ka ce? Ba 'yan siyasa ba ne ba balle ka ce ko kwamishina na ɓangaren lafiya, shi wannan ma'aikaci ne da ya aiki a su a ƙarƙashin Dangote da sauransu. Mun ɗauko shi ne mun kawo shi saboda ƙwarewansa. Duk yawancinsu haka ne, babu wani wanda za ka ɗauka cewa wasu ba 'yan siyasa ba ne balle ka ce suna da alaƙa da wani. So in ka ji mutum yana wannan harsashen, sun ɗauka cewa siyasar Yobe siyasa ce ita ma kamar na wasu wurare da suke da ɓangare-ɓangare.
Wato ku ba tsari.
Mu ba mu ba ɓangare-ɓangare, kuma wannan shine abin da muke ƙoƙarin mu tabbatar wa Najeriya, mu tabbatar wa duniya cewa jihar Yobe jiha ce da ake tafiya a cikin haɗin kai, akan haɗin kai, kuma duk wani wane da ka gani mutumin wane ne, ba wani wanda ba mutumin wane ba. So ka gani, wannan ita ce abin da muke tafiyarwa, wannan ita ce abin da muke kai, wannan kuma ita ce take ba mu nasara a kowane lokaci. To saboda haka ɗin duk wanda ka ji ya ma wani magana kamar wane ya bar mutane yauwa, to misali yanzu idan ka zo sai ka kori kowa ka ce za ka kawo wasu, ta ina za ka soma? Babu ma muhallin na yin hakan saboda dukkanmu da nake gaya maka dukkanmu abu ɗaya ne.
To a taƙaice kai kana cewa ku 'yan gida ɗaya ne kuma za ku dinga ci gaba da yin tuwo na maina.
Ba wai tuwo na maina ba ne, ai tsari ne, duk hanyar da ka bi ta kai ka gari shine hanya ai. Da muna bin wannan hanya ɗin tana kai mu daji ai da ba mu bi ba. Tun da aka kafa jihar Yobe aka fara demokradiyya 1999 zuwa yanzu, tsarin da ake bi guda ne. Sai yanzu ne ma ita jihar Yobe ta zo ta haɗu da gwamnatin tarayya saboda haɗaka da aka yi, kuma mu a hakan ma ta same mu muna a jam'iyyar adawa. To saboda haka ɗin ba wani abu ne sabon ba, sai dai wanda bai san tarihin siyasar Yobe da yadda siyasar Yobe take ba. Idan mutum ya kawo wannan gutsiri tsoman da wannan magana da yake so ya ƙirƙiro ya ce an yi kaza ko kuma an bar mutanen wa ni, to yanzu su waye na bari a waje, su waye na shigo da su ciki, ko su waye na samu a cikin, su waye na fito da su waje, babu. Shi yasa nake nuna ma mutane su fahimci irin siyasar Yobe, siyasa ce ake tafiya da ita akan haɗin kai, ba mu da ɓangare, ba mu da ɓaraka. Ɓarakan nan za ka ji su ne a wasu jihohi ko wasu wurare. Mu a siyasance a Yobe ba mu da ɓaraka.
Na gode, gwamna.
To ni ma na gode.